Waɗanda suke neman wannan dama ba su samu ba, muna roƙon Allah ta'ala ya musu wannan arziki. Waɗanda suka samu kuma Allah ya ba da ikon riƙewa. Akwai malaminmu kuma babanmu, malam ya riga gabatar da nasiha, sai kuma aka gabatar da babban malami na shi Barista Ishaq. To yau dai ban san me yasa aka yi haka ba. Ya kamata ne a ce gaskiya in ma zan yi magana ni na yi kafin su, idan aka samu kurakurai sai su gyara hakikatan. To kuma ban san me yasa aka ce haka ba. To tunda munasaba ce ta aure dai ba zan so in fita daga cikin auren ba, amma dai zan ɗora daga kan abin da shi malam yake bayani. Malam ya karanta mana ayoyi da dama, shi Barista Ishaq nan kusa, wanda daga cikin abin da yake damuwar mu a yanzu, to ko dai ka ce rashin aiki da Alkur'ani, ko ka ce rashin ko ƙarancin tadabburin saƙon da ƙur'anin ya zo da shi. Alhali tadabburin Alkur'ani ɗaya ne daga cikin abubuwan da suka zama wajibi. Ibn al-Qayyim a cikin littafinsa Sahihu Kitabul Fawaid na shi Ibn al-Qayyim, wanda ya yi magana akan hajirul Qur'an, daga ciki hada ƙauracewa tadabburin Alƙur'ani, wanda Allah ta'ala yana cewa afala yatadabbaruna alquran walau kana min indi ghairi llahi lawajadu fihi ikhtilafan kathira. Afala yatadabbaruna alquran am ala qulubin aqfaluha. Kitabun anzalnahu ilayka mubarakun liyadabbaru ayati. Duk wannan suna nuna mana mu tsaya mu kula da me saƙon da, domin dalilin babban dalilin saukar da Alƙur'ani shine mu yi aiki da shi. Kuma abin da yake cikinsa sai kaɗaita Allah, dokokin Allah, tsare-tsare da yadda Allah yake so mu rayu, daga ciki har da wannan auren, har da aure. Da abin da yake cikin Alƙur'ani ta tafi yawo wajen Alƙur'ani don nemo wani abun da babu shi kuma a Ƙur'ani. Muna ganewa? Misali, a yau za ka samu ba malami, ba wanda ba malami ba, ba ka gane wasu lokuta bambancin auren musulmi da wanda ba musulmi ba. Ba wai magana ahlus sunna da wanda ba ahlus sunna ba, a'a, auren musulmi da wanda ba musulmi sai ka rasa gane bambanci, saboda dai wancan yayi fitsara, wannan ma yayi me, yayi fitsara. Allah ya gyara zuciyarmu. Wannan kurakurai ne ake samu, kuma duk lokacin da aka faɗi muna kurakurai, mu saba da karɓar kuskure. Yau da za a samu wani malami daga cikin dattawan malamai kamar yadda malam yake nan, da ka gan shi ka san dattijo ne, ka san babban malami ne, amma gobe da zai faɗa abin da ya saba mana baya hana mu ci mutuncinsa. Bari ba misali, ɗazu-ɗazun nan a Dr. Ibrahim Jalo Jalingo ya wallafa wani rubutu dangane da ɓarnar da matasa suka yi a lokacin zanga-zanga, kuma a fahimtar malam ya nuna cewa lallai abin da aka yi na a tsaya a hukunta wanda ya yi wannan barna abu ne wanda ya dace. Babban malami ne na duniya, ba na Najeriya kaɗai ba, babban malami. Kun magana da ya yi akan ilimi ya yi ta, domin ya yi maganarsa ne a mahanga ta musulunci. Idan mutum ya yi magana akan wace mahanga ya magana, akan mahanga ta musulunci ko ta demokaradiyya? Jama'a muna ganewa? Duk wanda ya kalli maganarsa ya san ba magana yake akan demokaradiyya ba. A demokaradiyya kana iya yin jam'iyyar shedan, ko ba haka ba? A demokaradiyya kana iya zaɓen mace a demokaradiyya, to aka yi kafirci bare haramun, ko ba haka ba? To ya kamata a wace mahanga mutum yake magana. Shi Dr. Ibrahim Jalo Jalingo yana magana ne a mahanga ta musulunci. An bayyance wannan ai. Wani lokaci za mu fito mu yi magana akan demokaradiyya, yaran su ne, abinda suke magana shi muke magana. Shi ba muna fahimta wannan? Wanda wannan demokaradiyya kamar yadda aka sani ta yi hannun riga da musulunci. Musulunci daban, demokaradiyya daban. Muna gane wannan? A wannan kar ma ka ɓata kanka lokaci. Akwai wanda ya wallafa littafi ya ce "Democracy a Religion". Democracy A religion? Abu ne mai zaman kansa. Shi yasa idan ka karanta littafin da ake cewa Mushkilatud Da'awa wa Da'iya, Problems Faced by the Da'awa and Da'iya, na shi Fatahiyya Khan, idan ka je chapter 14, ya yi magana akan our organizational diseases. Sai zo yana magana ya ce democracy is a Greek word meaning the sovereignty of the people in a democratic state. It makes the people the source of authority. They are the ones who make the laws and formulate the constitution. Kaga sun mai da kansu alloli kenan. Mutane sun naɗa kansu mai. They are the ones who make the laws and formulate the constitution. Amma kaga mu hatta manzon mu Annabi Muhammad ce masa akai thumma ja'alnaka ala shari'atin min al-amri. Sai aka ce mishi me? Fattabi'ha wa la tattabi' ahwa alladhina la ya'lamun. Kaga wannan daban, wannan daban. Idan mutum ya zo yana magana akan wannan, ka san akan wannan yake magana. In kuma yana magana akan wannan, ka san akan wannan yake magana. Ko su da suka ce the sovereignty of the people in a democratic state, in a democratic state, it makes the people the source of authority. They are the ones who make the laws and formulate the constitution. Haka suka faɗa. But in Islam, the people are governed by a system which was revealed, which they cannot modify or replace, whatever the condition may be. Sannan tsarin leadership a democracy, akwai bambanci tsakanin leadership in democracy, in dictatorship, sannan kuma leadership in Islam. Ana gano wannan ai? Yawwa, ba wasu mutane da za su zauna kana gwamnati maka tsuru-tsuru. A'a, kai ke da wukan yanka, kuma yankan kawai za ka yi. Da haka aka ce the leader in Islam possesses full authority to direct the affairs of the ummah, although he is compelled to consult and find out the opinions of the competent authorities within the ummah. But the final word after consultation lies with the leader, not with the majority. Duk da mai nake so in kawo mana, musan abin da muke magana ko ake magana a kai. Sannan idan ma misali Dr. Ibrahim Jalo Jalingo ya yi wata magana da aka ce ya yi kuskure, ni ne ya dace in fito in ce kaza kaza? In dai ban da rashin kan gado irin namu, kowane irin yaro, kowane ƙaramin mutum, kowane ƙaramin mutum. Kamar yadda ne magana ne kwanan baya a Sheikh Ahmad Adam Algarkawi, malamina ne, zan iya cewa shekara kusan 30 ko fiye ma kaɗan, tun ina yaro ƙarami malamina ne, kuma har yau yana koyar da ni. So dan yayi wata magana da kake ganin ta saba, ko kuma ya mana gyara a ƙungiya, ko ya mana gyara a tafiyar mu ta Ahlus Sunna kenan, da ɗan ƙaramin yaro wanda ni ma bai wuce tsaran ɗana ba, sai ya fito ya soki malam ko ya zagi malam. Me yasa Ahlus Sunna muke haka? Don Allah mu gyara ɗabi'unmu, mu gyara halinmu. Shawara ce. Allah ya ba mu iko mu gyara. To kada in cinye lokacin, ba magana kaɗai ake kan aure ba, ana magana kan ƙarin me? Kan ƙarin me? Ƙarin aure. Yawwa, ƙarin aure. Na yi addu'a wanda bai da aure Allah ya ba shi iko ya aure. Zama ba aure malam fitina ce. Ana ganewa? Yawwa, musamman wanda ya samu kanshi a cikin wani lungu ko a wata kwana. Ana ganewa? Yawwa, aure alkhairi ne. Mun samu gungu na Turawa suna suka aure, musamman abin da ya shafi auren wuri. Ko ɗazu na gabatar da samina a jihar Katsina kafin na taho nan. Masu sukar auren wuri, abin da suke kira early marriage. An gane ko? Azzawajul mubakkir, auren wuri. Idan mace ce a ce za ta yi yoyon fitsari, wanda waƙi'i na ƙaryata su. An gane me nake faɗi? Waƙi'i yana ƙaryata su, yau da gobe ta ƙaryata su. Don Allah, iyayenmu da yawansu ba gidan aure suka yi wayo ba? Iyayenmu a gidan aure suka yi wayo, suna ƙanana aka aurar da su a gidaje. Wata ta haifi 15, wata ta haifi 20 ma, wata ta haifi 10, ba ta yoyon fitsari. Shi yasa ko likita za a tambaya fatawa sai an sami imani. In ba haka bai goyi bayan uwayen gidansa. Ko ba haka ba? Ba kowane likita ba ne, saboda ba kowa ke ba da amana ilimi ba cewa ana yoyon fitsari. To kaga waƙi ya karyata su. Sannan ba yadda za a yi annabi ya yi wani aiki kai ka soki aikin. Tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya auri ummuna Aisha, Allah ya kara mata yadda, Ta ce annabi ya aure ni wa ana bintu 60, ina ya shekara 6. Annabi kuma ya tare da ita wahiya bintu 90, ya tare da ita bi ma'ana kai lokacin da har an yi kwanciya aure da ita tana da shekara 9. Wa mata anha, ya rasu ya bata shekara nawa? 18. Ba yadda za a yi ka soki auren wuri face sai ka soki annabi. Wannan shine gaskiyan magana. Jama'a muna fahimta? Yawa sai a samu wani malami yanzu ya zo yana ce maka wai ai yanzu ba da ba ne. To waye ya zo canja shari'ar? Waye ya zo canja tsarin? Ya kamata idan mutum zai magana ya sani in abu ya zo addini bai canja ba yana nan a haka kuma a haka za a bashi. Ana ganewa? Aliyu dan Abi Talib kamar da suke cewa ya aure da diyarsa ga Umar dan Khattabi, karamar yarinya ce. Az-Zubair ibn al-Awwam ya aurar da yarinyarsa karama. In za mu ta kawowa suna da yawa. Malamai suka ce ya halatta uba ya aurar da diyarsa karama, ya halatta gare shi ko da tana tsumman goyo ne. Malamai suna magana, kai ma kana magana, kai kuma a waɗan wake a hotel haka suke cewa ƴan mata. Eh, malamai ne suke magana, ba kawai shaci faɗi suke yi ba. Jama'a muna gane wannan? Ba shaci faɗi ba ne. Fathul Bari, babban malami Ibn Hajar al-Asqalani ya yi magana, ya kawo magana Imam al-Baghawi. So abin da nake cewa shine sukan musulunci ne auren wuri ta ɓangaren mata sai aka ce yoyon fitsari, su kuma maza sai a fake ko dai karatu ko a ce kaza ko a ce kaza ko a ce kaza. To idan dai da auren wurin nan yana kisa mu dai da ya kashe mu. Ana ganewa? Yawwa, ina faɗin wannan dangas. Ni na yi aure ina da shekara 19, na shiga ta 20, amma ban cika ta ba. Kuma shekara 1.5 na ƙara wata. Yawwa, bayan shekaru kamar 4-5 na ƙara wata. Da kawai na ga na zo kusa sai na tafi Sidratul Muntaha, sai na tsaya, na ce a je ƙarshe kawai, a cike kawai. Muna ganewa? Wani ya tambaye ni gaskiya, ya ce amma ka sha wuya a rayuwa. Na ce ƙwarai kuwa, aka sha ta banza bare mai dalili. Eh, tabbas na sha wuya, sai dai wahalar da na sha sai ta sa na samu mahara. Eh, yanzu malam Khamis gashi Abu Haitham zai zauna yi tunani ya faɗaɗa hanyoyin shigan kuɗi. A mace sai da kuɗi malam. Yaro za ka nemi kuɗi ka nemi kuɗi kaji. Harkar mace sai da me? Sai da kuɗi. Mace tana son ta ga kana da kuɗi, kuma ya dace ya zama kana da kuɗin. Malam kuɗi akwai daɗi musamman in ga imani. A to me za a yi da talauci? Eh? In ya fito Allah ya sa kan mu fito. Yawwa, in ya yamma Allah ka sa mu gabas. Talauci bai yi ba, ko addini za ka yi kuntace za ka yi shi. Wai saboda sharri da rena malamai, ka san an rena malamai. Wani wai yana abin nan wai wane ne qultu lil faqri aina anta muqimu fa qala fi ama'im al fuqaha'i inna bayni wa bainahum la ikha wa haramun alayya qata'u al ikha. Kai wannan akwai rena wayo. Eh? Wa kana banu ammi yaquluna marhaban falamma ra'awni mu'siran mata marhabu. Talauci mugun ciwo. Ya kawo wannan baitin cikin Safahatun min Sabril Ulama ala Shada'idil Ilmi wa Tahsil na shi Abdul Fattah Abu Ghudda. Dan uwa, a nemi arziki kuma a yi aure. Aure alkhairi ne. An riga an karanta mana hadisi wanda ya fi a wannan al'umma shine aktharuha nisa'an. Ba yadda za ka ɗauko ɗiyan mutane. Dan ni abin da nake mamaki a da yawa, kamar da ɗan uwa yayi faɗa ko ina jin ko malam na samu kana karatu cewa kar ka yi aure baka da sana'a. Ai ni tambayar da nake, ya aka yi ma kana musulmi baka da sana'a? Tukuna ya za a ce musulmi bai da sana'a? Ko ba aure za ka yi ba, baka cin abinci, baka da rayuwa, baka sayan littafi. Ba yadda za a yi musulmi ya zauna bai neman arziki face yana zaune ne cikin saɓon Allah, domin ya saba ma abin da yake, to ta ya zai ci da kansa? Ina kissar mutumin da ya zauna a masallaci yana wuni, Umar dan Khattab ya ce mishi, ya ce a shi ya ce ba alheri, dan uwanka da ya je, wai dan uwansa in ya dawo nema abinci yana san mai abin da ya samu, ya ce to dan uwanka ya fi ka alheri. Hatta ranar Juma'a fa, babbar sallah da muke a sati, Juma'a, fa idza qudiyatis salatu fantashiru fil ardi, a watsu a nemi arziki, a nemi abinci.
Haka matasa a tashi a nemi abinci, a nemi kuɗi, a nemi arziki. Da neman arziki za ka gwangwaje ka auri irin matar da kake so. Ana ganewa? Kuma matar ka ba ta rena ka idan ka iya ɗaukan nauyinta. Amma idan ana cika maka a cefane, ana ɗan cika maka wani abu, dole girman ka ya faɗi, a samu matsala. Kana ba yara umarni, tana ba da nata, kuma a yi nata a aja naka, domin ita ce source of abubuwa. Ana ganewa ko? Yawwa, haka abin yake, ai kowa sani, sai dai gardama. Ai da aka ce ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa'i, ko ai karatun yana gaba bayan bima faddala Allah ba'dahum ala ba'd, sai ya ce wa bima anfaqu min amwalihim. Ko hajiya ka aura dan kwaɗayi, kai dai zaka ciyar da ita. Ka san yanzu mutane da dama sun koma auren hajiya dan neman abin duniya. Wani ne da kansa ya ce min, Allah shiga ta malam, na san kana koyar da mata a cikin garin Abuja. Da Allah ina son ka nemo min matar da mijinta ya mutu ya bar mata kuɗi. Yanzu don Allah idan na ɗauki wata mata na ba wannan, na yi mata adalci? Ka nemo min matar da mijinta ya mutu ya bar mata kuɗi. Sai na ce mushi to, har yanzu a haka ake. Eh? Yawwa, kaga wannan cin mutunci ne. Ka ce nemo maka matar da mijinta ya mutu ya bar mata kuɗi. Jama'a muna ganewa? Wa bima anfaqu min amwalihim, tunda su ke ciyarwa. Don haka aure da mutane suke kawo, wani dan uwa da ya littafi ya ce zaujatun wahida la takfi, ya ce athaniyatu lazzaniya. Yawwa, kaji karatun tun a nan bangon, ai an gama karatun. Eh, yawaita mata akwai alkhairi da yawa. An fahimci wannan ko? Yawwa, sannan daga ƙarshe an nuna min lokaci yayi, ana yaƙar hatta yawan haihuwa. In ka auri mata da yawa za ka tara 'ya'ya da yawa. Wallahi haka nake ji, ni kullum ina mamaki masu suka haihuwa, Allah shiga ta malam, mamaki suke bani. Tambaya shine, kai wane ne kai? Duk da ana samun malamai ma suna karɓar wannan kwangilan, wai ku haifi 'ya'yan da za ku iya riƙe su. Dama gaba ta malam, kana iya riƙe kanka kai din? In Allah bai riƙe ka ba za ka riku? Kai din za ka riku? Ai Allah ke riƙe da kai. Haka ne? 'Ya'yan ma ba zai riƙe su? Ka je ka zauna ka bi tafsirin malamai, nahnu narzuquhum wa iyyakum, nahnu narzuqukum wa iyyahum. Sai ka bibiya ka gane cewa aikin nan Allah ke yi. Wallahi ina faɗin wannan dan in karfafe ku ne, saboda ni balangada ne. Dan san balangada, wato wanda kankat ya gani ne, ba labari ake ba. Duk abin da na samu a rayuwa na ci gaba da arziki, sai bayan mata uku ne ma ina ga ko huɗu. Duk na gama can ne ta wahala, ina faɗi tashi ina ta yi. Ban cewa in talauci ya dame ka ka ƙara, a'a, ni ban goyi bayan wannan. A'a, ni ba dan talauci na ƙara ba, dan ina buƙatar in ƙara kuma na ƙara, kuma na sake buƙatar in ƙara na ƙara. Shi talauci yana nan ne idan aka ci gaba da zama babu aiki, amma in aka ci gaba da nema za a samu taimakon Allah. Domin ya tabbata a hadisi, manzo sallallahu alaihi ya ce daga cikin mutanen da salasatun haqqun ala Allah aunuhum, ai akwai annakihu allazi yuridu al-afaf. Ayat Qur'ani, wa ankihul ayama minkum wa salihin min ibadikum wa ima'ikum yakunu fuqara yughnihim Allah min fadlihi. Laysa bidarura sai kayi kuɗi, amma tabbas duk mutumin da ya aure dan kamewa, taimakon Allah zai gani. Abin da yasa muke faɗin haka domin mu mun gani. Ana ganewa? Yawwa, iya yara na kamar yadda malai ya faɗa, na ciki wanda na haifa masu rai yanzu akwai 36. Mutumin da nake ciyarwa a rana, nake ba su abinci sau uku a rana, mutum 52.
Local government.
Eh, kuma misali sai wani ya zo guna, wannan ya yi text a taimake ni, wannan ya turo kaza. Wa nake ma text ni? Jama'a muna ganewa? Wallahi kar ka bari a ziga ka a raba ka da Allah. Kada ka bari wani ya zo ya ziga ka ya raba ka da Allah. Kuma haihuwa alheri ce. Ƙarshe ɗan da ka haifa na 40 ko na 50 shi ne ma mai amfanin gare ka. Baka sani ba.
Ka je ka duba tarihin manyan malamai da manyan mutane a duniya, wani shine na 20 da kaza. Ai ga iyayenmu nan kusa, mutum yana da 'ya'ya 40, za ka samu na 28 shi ya riƙe gidan. 'Ya'ya 40, na 28 shi Allah ya ɗaga. Inda an biya maku masu cewa a riƙa zubarwa a kwata, da wannan mai amfanin an zubar da shi a kwata. So abin da ake nuna mutane kullum, mutane suna tsomo baki akan al'amarin addini da yawa, kuma ba su da ilimi akai. Abin da muke cewa shine, mu da muka shiga muka yi, idan adalci za a yi sai a tambaye mu. Wahala abin da daɗinsa. Malam, daɗin mata huɗu, malam, malam, Allah ya kawo ka lafiya. Daɗin mata huɗu, aba malam, ka je nan, ka je can, ka je can, ka je can, haka kawai Allah bai kuntata mun ba sai kai ka kuntata mun, ka tsorata ni, ka ce za ka sha wahala, bayan ga ta ina ganin ana shan ta banza, bare ni tawa mai dalili ce, ba dalilin da zan kuntata kaina. Don haka jama'a, aure na wuri alkhairi ne, aure da yawa alkhairi ne, neman kuɗi alheri ne. A nemi kuɗi. Duk wanda ya misali da yaran almajirai ko masu yawo da roban bola da roban bara da buhun bola, bai yi adalci ba. Akwai wani ɗan guda ɗaya ne amma ya turo muku shi. Wannan topic ne ko maudu'i ne mai zaman kansa. Don haka in za ka yi misali, sai ka yi misali da wanda ya yi da yawa. Idan za mu ko Dr. Jalo Jalingo suna cewa 'ya'yansa sun fi 40. Haka nan Sheikh Sani Yahaya Jingir, haka nan Alaramma Yahuza Bauchi, akwai malamin mu Sheikh Abdulrahman Azzamfari, 'ya'ya 39 ya haifa. Kai, akwai rijalu, akwai zukuru. Allah ya ɗora ba kan daidai. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.